Matsalar nan sannan ta fara, in an kashe mutum ɗaya biyu ta wuce. Amma da aka yi ɗaukar mataki aka zura mata ido, ga shi ana kallo, rana biyu sai ta ci rayukan mutum sama da ɗaya. Duk muna daga cikin waɗanda a da muke da tunanin mutane su mallaki makamai ko gwamnati ta yi kaza ko ta yi kaza. Amma ga yanzu mun fahimci cewa mataki na yaƙi wallahi ba zai magance matsalar da mu. An riga an ba ta tare ƙarfin da duk ba ka tunani. Sai dai a zauna a tattauna da mutanen nan su. Wani ya kowa ya rasu ne faɗa mun magana banza. Dan maganar banza ce a wai yana cewa wai ya za a yi sulhu da ɗinka da na ce yanzu da ba a yi sulhu da su ba, an gama da su ne. Ba an gama da su ne. Lalacin da ake wannan rigingimu waɗannan da ake magana su ɗan bandit ɗin, faɗa mun hukumar da su ƙwaya ɗaya aka ce maka an kama shi duka. Wai mai amfanin sulhu? Na ce faɗa mun amfanin yaƙi. Yaƙi ba ana yi ba ne idan kuna da matsalar tsaro a yaƙi don a kawar da matsalar ku zauna lafiya. To a faɗa mun amfanin yaƙi. Eh, na ce ku ba komai yanzu. Kowa ya san billions of naira da gwamnati ke ɗauka tana sawa cikin harkar. Kowa ya san adadin da tsaron da yake ci na jami'an tsaro. Sannan da adadin abu da yake ci na kuɗi da na jama'a da na makami da bai magance matsalar ba. Na ce shi faɗa mu amfaninsa. Na ce amma sulhu, faɗa mu biliyan nawa gwamnatin tarayya ta ware ne kuɗin jini. Rayukan jami'an tsaro na sulhu ne. Eh? A daidai lokacin da dama Allah ya faɗa mana cewa sulhu ne. Yin sulhu shi ya fi zama mai. Mu abin da muka ce, in za a yi shi, kar a yi shi akan asasi na ƙarya da yaudara da cin amana. Kuma wallahi na ce in aka yi shi akan asasi na gaskiya, idan gwamnati ta cika nata sharaɗin, su suka karya, Allah sai ya taimake ta a kansu. Domin ƙa'ida ne, duk mutumin da kuka yi sulhu da shi, kai ba ka yaudara ba, mai ha'inci ne shi ya yaudara, wallahi Allah sai ya taimake ka a kansu. Wannan shi ne dalilin da ya sa da aka zo sulhu Hudaybiyya aka yi abubuwa marasa daɗi, amma annabi ya haƙuri. Sannan Suhailu, ana gama sulhu, daga cikin yarjejeniyar aka ce idan musulmi ya gudu ya tafi Makka, annabi zai dawo da shi, ya ce ya yarda. Sannan musulmi daga Madina ya shigo, in musulmi ya gudu Madina zai ba da shi, ya ce ya yarda. Sannan musulmi ya shigo Makka za su riƙe shi ba zai koma ba, annabi ya ce ya yarda. An gama sulhu, sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun zo a ɗaure. Sai Suhailu ya ce to yanzu sulhu zai fara aiki. Babu waɗannan hukuma da su. Annabi ya ce a koma da su. Sahabbai da ce su ya ɗauki ɗumi, ya ɗauki zafi. Ya Rasulullah, ya za a koma da mutanen nan? Annabi ya ce na yi alƙawari ba zan saba ba, kuma ni annabin Allah ne, kuma Allah ne taimake. Kuma haka ne. Da aka dawo ga cewa idan aka zo aka yi sulhu, annabi ko labari ya ji mutanen da ya kulla alaƙa da su za su warware. Allah bai yarda ba, shi ya tashi zai fara kai masa hari. Allah ya ce wa in ma takhafanna min qawmin khiyanatan fanbiz ilayhim. In kana jin tsoron wasu mutane ka kulla sulhu da su za su haɗince ka, Allah ya ce ka kira su ka faɗa musu ku zauna cewa alƙawarin da muka yi da ku na sulhu ba yadda na samu labari za ku kawo mun hari, kuma ku shirya, kowane lokaci zai iya kawo mun hari. Me yasa Allah bai yarda ba annabi je fara kai masa hari ba tare da warwarewa ba? Saboda inna Allah la yuhibbul kha'inin. In ba a sanar da su ba an warware aka yi aka kai masa hari, ha'inci ya yi. Allah ya ce bai san me. Sannan Allah ya ce wa in janahu lis-salmi, abokan gaba ne, Allah ya ce in suka karkato suka ce a yi sulhu, Allah ya ce fa janaha laha, kai ma ka karkata ga sulhu, sannan wa tawakkal. Kenan ka in aka ce a zo a yi sulhu, Allah ya ce wa annabi ka karkata sannan ka dogara ga wa? Ga Allah. Aka yi shi akan asasi na gaskiya wanda babu cin amana, babu yaudara. Wallahi duk wanda kuka yi sulhu da shi, ba ka yaudare shi ba ya yaudare ka, Allah sai ya kura ka kai. Amma na faɗa nake, suwaye wanda za a alƙawarin da su? Suwaye? Na ce waɗannan 'yan siyasar namu, Allah shi yadda su, mafi yawancinsu kai da kake rayuwa da su cikin gari, mutum nawa ne masu amana?
Da za ka kulla amana da su su cika. To kai da kake rayuwa cikin gari ka kulla amana da su sun tafi ba ka ƙara ganin sa ba. Ba kula da nan da ke daji ne kake tsammanin za su je su yi sulhu da shi na gaskiya wanda babu yaudara a ciki. Wane ne yaudara?
Shi ne abin da ke faruwa ne. Sannan yanzu idan aka ba da dama kowa ya mallaki makami a yadda Najeriya take, ba kwa ganin cewa yawaitar makami a hannun mutane da ke wata sabon ta'addanci ne ƙara haifarwa? Sannan na rantse muku da Allah, ko kuna so ko ba ku so. Ai na faɗa musu ne ce na gode ma Allah da yake ni Bahaushe ne gaba da baya. Ballantana ka zo ka ce a'a, saboda ni Bafulatani ne shi yasa nake kare su. Wannan matsalar da muke ganin ta, mutanen nan provoking ɗinsu aka yi har matsalar nan ta kai haka. Yanzu kwanan nan a Naija, duk wanda ke bibiyar social media ya gani, yaro ne ɗan shekara 10 Bafulatani ya fita kiwo, shanu suka ƙwace mai, ya faɗa gonar wani. ‘Yan sa kai da suka zo suka kama yaron aka suka ajiye shi, suka datse mai hannaye duka guda biyu, suka cire hannun suka tafi da shi. Sannan suka yi attempt ɗin yanka yaron. To su wannan suna ganin yaro an mai wannan hukunci, ya kake tsammani su manyan in an samu dama a kansu ba wanda suke tunanin za a musu ba kenan? Eh, yanzu kwanan nan a Sokoto tun daga 2021 ba wannan muna da rahoton ba abin da ko gwamnati ba ta taɓa yi ba. Kawai wani mutum ya samu dama sai ya zo yi. Gwamnati, ‘yan sa kai aka samu a Sokoto tun daga 2021. Wallahi malam, wani ya zo kawai ya gina prison a matsayinsa na ɗan sa kai. Bayan ya gina prison wacce yake zuwa zai kawo Fulanin nan da wanda yake ɗan ta'adda ne da wanda ba ɗan ta'adda ba, da ƙarami da babba, duk ya musu hukunci ɗaya. Ya zo ya sa su a ciki ya kulle. Yana da makabarta, in Bafulatani ya mutu ya kai shi makabartar ya kulle. Faɗa mun, duk Najeriya ai muna da prison ko da an yala suna da makabartar su da suke rufe mutane sun mutu. Amma sai gashi abin da ko gwamnati ba ta yi saboda babu doka a ƙasa, sai ga wani ɗan sa kai ya zo ya gina prison, ya gina gidan makabarta, ya kawo Bafulatani ya kulle, da wanda ya yi laifi da wanda bai yi laifi ba. Sannan in ya mutu kuma ya kai shi makabartar da shi ya gina ya je. Duk wannan bana cikin abin da ya provoking ɗin matsalar nan, kuga kullum girma take yi. Ya za a yi ana irin wannan abin ya kare? To yanzu ko kwanan nan a Sokoto irin wannan ababen da ya faru, wasu ‘yan ta'adda ko me za mu ce ne, kamar yadda ake faɗa, ‘yan bindiga sun zo sun tare wata mota, sun kashe na ciki, sun kona wani ne. ‘Yan sa kan da suka tashi zuwa sai suka zo duk wata ruga da ke yanki to suka yi kan mai uwa da wabi. Wannan da ɗin yana da. To shi yasa wallahi kun ga wannan ‘yan sa kan da kuke gani da ake faɗa, na rantse muku da Allah suna daga cikin wanda suke faɗa matsalar. Wala ba maganin ta suke ba. Magana na san ba za ta yi musu daɗi ba. Ba magana ce ta gaskiya. Idan ana so matsalar nan ta gyaru, ba mun nan muka ba da shawara ba aikin sa kai ba. Wallahi sai gwamnatin tarayya ta yi handling ɗin abin a hannunta, ba a matakin jihohi ba. Wallahi shi kaɗai zai sa a yi wa aikin tsari ko aikin sa kai. Amma yadda aikin yake a haka, wallahi wannan matsalar babu abin da zai ƙara sai dai ƙara buɗe ne, sai dai ƙara buɗe matsalar. Ana cikin wannan yanayin fa sai ga Sunday Igboho a daidai lokacin da a nan ne wasu wannan fitinar ta kore su, sun kwashe shanunsu sun yi kudancin Najeriya. Shi kuma yanzu ya ne ya ce duk Bafulatanin da ke yankin Yarbawa ya bar yankin. Sai ka ce su ba ɗan ƙasa ba ne. Eh? A dokar ƙasar ba an ce ko ina kana da ‘yancin ka rayu a matsayin ka na ɗan ƙasa? To kawai Sunday Igboho wannan kawai ya ne ba wai da tare da tantancewa, a'a, cewa duk Bafulatanin da muka same shi da laifi a yankin mu na ta'addanci to zai bar mana wa. Da bayan an ce wanda aka samu da laifi, ba yadda za ka yi ka ce ka samu mutum da laifi kuma kana ne, amma da wanda ya yi laifi da wanda bai yi ba, shi ba gwamnati ba, shi ba kowa ba, kai wanda iskan gari ana kallon shi da bin ce wata al'umma guda kuma kuma ba jiha guda biyu ba, jihohi masu yawa, kawai bai buƙatar su su tashi su bar yanki.
Da me kake so su yi? Wannan yana daga cikin zaluncin da aka yi har matsalar nan ta ci gaba da faɗaɗa. Kuma duk wanda suke bibiya mu bibiya an jima, duk magana da ne za mu samu ku ita da sauti da murya da komai za mu ci. Dama magana muke ta kage ba haka kawai mu zo mai magana ba dalili ba mu. Kuma abin da ba ku sani ba, mutanen nan yanzu shi sa zan kira malamai su tashi su yi abin da ya kamata a kan matsalar.
Har yanzu suna da a kan malamai. Akwai ɗaya daga cikinsu da aka samu aka tattauna da shi, aka ce yanzu zuwa kuka yarda da shi a matsayin wakilin ku, inda za a tattauna da ku su kuka yarda su wakilce ku a wurin tattauna? Wala sun ce ba malaman addini ba wanda suka yarda da shi, saboda ba su yarda da 'yan siyasa ba, ba su yarda da 'yan boko ba, haka suka ce. Kenan kaga kenan har yanzu suna da kwabdawa malamai. Kenan kaga ya kamata su amfani da damar su a zo a zauna a ji me matsalar mutanen nan. Eh, gwamnati ne sai ka samu wasu zai zo ya karɓo jinsa, sai ka ga an tare shi a hanyar jami'an tsaro, da an ga alamun yana da kuɗi a jikin shi, malam, sai a karɓe kuɗin, a makala mai wani shari, a je a kulle shi, sai ɗan uwan sun sake zuwa sun sa wani kuɗin sun biyo shi. Duk wani mutum da ya sani tun a baya a da, wallahi in dai ka taɓa zama a ƙauye kayan harkar noma, ka san cewa Bafulatani yana iya zuwa ya yi ɓanna a gonar mutane, amma wallahi a kuma shanunsa kaf gaba ɗaya a rage su tsakanin alƙalai da jami'an tsaro da masu sarautar yi. Ana yin haka kowa ya duk wanda ya ce maka ba a yi haka, ƙarya yake, baƙin Allah ne. Amma wallahi duk wanda ya zauna a ƙauye ya san ana yin haka. To ko wannan matsalar da kuke gani, zalunci ne ya haifar da ita. Su hukumomi, idan an zalunci wanda aka zalunta, a karɓo mai haƙƙinsa, sai a yi, sai a ƙi. Na cikin laifin hukumomi rashin ɗaukar mataki idan wani ya yi abu sanda ya kamata a ɗauki wa har matsalar da ta zo ta zama abin da ta zama. Wannan kuma shi ne abin da muke faɗa irin wannan. Yanzu ai rashin ɗaukar matakin da in an zagi annabi yake kawo mutane su ɗauki doka a hannunsu, wanda har ta kai ga kwanaki ko san yadda da aka yi na bawan Allah nan, muka zo da ni da malam jami muka yi gidauniya wanda aka siya wa iyalansa. Bisa ga irin wannan ne wasu da zargi kawai babu tabbas suka zo suka faɗa mai suka kashe shi. Kun sani a kitsin da aka samu, sai daga baya sai ta bayyana cewa sharri aka mai, kage aka mai, kasabi aka mai. Kuma tun da aka kashe shi har yau ba wanda zai ce maka mutanen da ake zargin sun yi kisa. Akwai wanda aka ce maka an kama hukunta shi? Eh, sannan wallahi shugaban kasa ne kaɗai za ka ce a mafi yawancin gwamnonin wa na Najeriya. Duk wani gwamna da ka sani mafi yawanci a da, duk gwamnan da zai fita, in zai fita da ƴan daba yake fita na siyasa ka shi. Tsakanin mu da Allah aka yi kuma a gaban jami'an tsaro, in rigima ta taso suna iya cin mutuncin wanda za su ci mutuncin su, samu wanda za su sana, tun da suna tare da wa Your Excellency, ta ko jami'an tsaron ba za su hana shi aikinsa. Wannan duk mun san wannan, sai dai in ba za mu nuna maka kanmu gaskiya ba. To sai a ta yi ta munafunci, a yi ta koyi. Shi kenan. Allah ya samu dace. To shi ne wa qala qadi aidan wa fil mabsut an Uthman.